Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a yanzu haka, PDP da Atiku sun janye ƙarar duba kayan zaɓe. Turƙashi, ko meye dalili? Mai sauraro, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin jin cikakken rahoton a yanzu haka. Amma kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Ga sahihan labaran yanda yake dalla-dalla. PDP da Atiku sun janye ƙarar duba kayan zaɓe a yau Laraban nan. Ɗan takarar shugaban ƙasa na babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya PDP, wato Atiku Abubakar, shi da jam'iyyarsa sun janye sabuwar ƙarar da suka shigar ta neman tilastawa hukumar zaɓe ba su damar duba kayan da aka yi amfani da su a wajen zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu na 2023. Atiku da jam'iyyarsa da ke ƙalubalantar sakamakon zaɓen da aka ayyana Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar mai mulki APC a matsayin wanda ya ci zaɓen, sun shaidawa kotun musamman da ke sauraron ƙararraki kan zaɓen shugaban ƙasar a Abuja cewa ba su da buƙatar ci gaba da wannan ƙarar da suka shigar. Jagoran ayarin lauyoyin da ke wakiltar Atikun da PDP, Mr. Joe Kyari Gadzama SAN, shi ne ya shaidawa kotun haka lokacin da aka zauna fara sauraron ƙarar a yau Laraban nan. Jaridar Tribune ta rawaito cewa wani daga cikin lauyoyin na Atiku da PDP, wanda bai yarda a ambaci sunansa ba, ya ce tun da farko sun shigar da ƙarar ne saboda matsaloli da ƙalubalen da suka gamu da su lokacin da wakilan jam'iyyar da Atiku suka je hukumar zaɓe domin a ba su kayan su duba kamar yadda kotu ta bayar da umarni. Ya ce to kasancewar kafin a zo sauraron wannan ƙarar da suka shigar ta tilastawa INEC barin wakilan su duba kayan zaɓen, INEC da kanta ta fito ta yi alkawarin ba su damar su je su duba wasu daga cikin kayan, musamman ma takardar da aka yi zaɓe. Ya ce saboda haka ne suka janye wannan sabuwar ƙarar domin INEC ɗin ta ba su dukkan wasu damammaki domin duba kayayyakin zaɓen. Atiku da jam'iyyar tasa da kuma ɗan takarar Labour shi ma da jam'iyyar tasa dukkaninsu suna ƙalubalantar sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na Najeriya da aka yi, wanda aka ayyana Bola Ahmed Tinubu shine ya lashe zaɓen, inda kowanne daga cikin ɓangarorin guda biyu ke ikirarin shine ya yi nasara, aka yi masa fashi da makami tare da lasar takobin ƙwato nasarar tasu a gaban kotu. To haƙiƙa dai a yau ɗin nan dai Laraba, Atiku Abubakar ya janye ƙararsa da shi da jam'iyyar PDP. Ƙarshen rahoton kenan da muke tafe da shi a yanzu haka, sai dai muna nan ɗauke da ci gaban rahoton in har mun sami ɓullar wani abu makamancin haka. Mai sauraro, ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan sahihiyar tasha taku mai albarka wacce take shiga da ficen wajen kawo muku sahihin labari ingantacce wanda sahihi ne, babu wani shafcin gizo a cikinsa. Mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma ra'ayinka dangane da wannan janye ƙarar da Atiku Abubakar ya yi, wanda wasu suke ganin akwai wani lauje cikin naɗi a cikinta. Mun gode, sai mun ji ka.